A yanzu yanzu mawaƙi Ado Gwanja tare da Hamisu Breaker sun haɗu sun saki wata sabuwar waƙa wacce ta yi matuƙar burge mutane, inda suke cewa hukuncin kotu, Abba ne a sama, Gawuna a ƙasa. Tabbas Abba ya zama gwamna a Kano. To masu sauraron mu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin jin waƙar daga bakin su. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu mawaƙi Ado Gwanja tare da Hamisu Breaker sun haɗu sun saki wata zazzafar waƙa wacce ta yi matuƙar burge mutane, inda suke cewa hukuncin kotu na ƙarshe ta tabbata, Abba Kabir Yusuf dai ya zama gwamna a Kano. Jim kaɗan da gama yin wannan waƙa, yanzu dai 'yan jam'iyyar APC sun yi ca akan wannan waƙa da suka yi, inda suke cewa tabbas sun gane jaruman Kannywood, dama dai ba son jam'iyyar suke ba, sun fi son Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma mawaƙi Ado Gwanja ya ƙara fitowa inda yake cewa ya ku al'ummar da ke jihar Kano, ku kwantar da hankalinku, daga ranar da aka rantsar da Abba Kabir Yusuf komai zai daidaita a jihar Kano. Haka ma kuma shi ma dai Hamisu Breaker ya fito ya bayyana wa jama'a wannan abu. Tabbas mutane sun yi ca akan wannan zance da waɗannan mawaƙa suka yi, inda mutane suke cewa kun faɗi gaskiya, in Allah yadda daga zarar an gama rantsar da Abba Kabir Yusuf zai yi wa al'ummar da ke jihar Kano abin da suke so. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani TV 24 New, tashar al'umma.